شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 11 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 28 ga watan 6, shekara ta 2015. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf. Za mu ci gaba daga aya ta 52 insha Allah ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan siffan al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. ولقد جئناهم بكتاب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
ولقد جئناهم بكتاب. Allah madaukake ya ce lallai mun je musu da wani littafi, fassalnahu ala ilmin. Wannan littafin mun yi bayaninsa daki-daki a bisa wani ilimi. Allah ya saukar da Alkur'ani akan wani ilimi, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Alkur'ani yana ɗauke da shiriya kuma yana ɗauke da rahama ga mutanen da suke imani da shi. Don haka yasa Alkur'ani ya zo ne akan wani tsari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Yana kama da aya ta 166 ta Suratul Nisa, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Allah yana sane da abin da ya saukar maka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saukar da wannan littafin da iliminsa ne. Wal mala'ikatu yashhaduna wa kafa billahi shahida. Don haka yasa babu dan adam da zai gagari littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Alqur'ani Allah ya saukar da shi ne akan wani ilimi nashi, fassalnahu ala ilmi anzalahu bi ilmihi. Allah ya saukar da Alqur'ani ne da iliminsa ba ilimin dan adam ba. To ya za a yi kuwa ilimin dan adam ya gagari ilimin Allah subhanahu wa ta'ala? Hal yanzuruna
هل ينظرون إلا تاويله يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل؟ قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hal yanzuruna illa ta'wila, shin akwai abin da suke jira? Akwai abin da suke jira face aqiba ta saukar da littafin Allah? Aqibar aiko littafin Allah shi ake nufi da ta'wilahu. Wato ma yantaziruna illa ma wa'idu bihi fil Qur'an min al-iqab. Babu abin da kafirai suke jira face abin da aka musu alkawari da saukansa na azaba a cikin Alqur'ani. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar zuwan azaban Allah, yaqulu alladhina nasuhu min qablu, waɗanda suka yi watsi da shi a gabanin zuwan kiyama din. Wannan dalilin yasa muka ce sau da yawa Allah yana kawo kalma ta annisyan a matsayin watsarwa. Yaqulu alladhina nasuhu, kaga zaka ce sun manta, alhali ba haka ba ne. Yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu, me ma'anarsa? Yaqulu allazina taraku al'amala bihi min qablu, waɗanda suka bar aiki da Alqur'ani tun kafin zuwan kiyama, a wannan lokaci za su yi nadama. Kaga kenan annisyan takan zo da ma'ana at-tarkul amdu kama zakarna, yanda muka yi bayani a karatu na jiya. Wannan yana daga cikin ma'anoni na kalmomi da sukan zo a cikin Alqur'ani subhanahu wa ta'ala tattare da siffan Allah maɗaukaki. Idan aka ce nasuhu, yakan zo da ma'anar mantuwa, yakan zo da ma'anar watsarwa, amma a nan ya zo da ma'anar sun yi watsi da littafin Allah. Don haka idan azabar Allah ta zo musu, za su riƙa cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, lalle manzannin Allah mahaliccinmu sun zo da gaskiya. Ranar da suke ganin azabar da ake gaya musu za ta same su a cikin Alkur'ani, a ranar da suke ganin wannan azaba, wato ranar za su tabbatar da gaskiyan Alkur'ani. Allah ka saba mu ba ne. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra allazi kunna na'mal. A ranar za su riƙa cewa shin muna da masu ceto waɗanda za su cece mu, ko kuwa za a mayar da mu duniya don mu canza aiki? Wato suna faɗan ɗayan biyu. In ka duba Adwa'ul Bayan, tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti, mujallar na 2, shafi na 17, ya ce bayyana ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima anna al-kuffara idza ayanu al-haqiqa yawm al-qiyamah yuqirruna bi anna ar-rusula ja'at bil haqq. Kafirai suna tabbatar da cewa manzannin Allah sun zo da gaskiya, amma ba a nan duniya ba, sai an tashi a kiyama. A ranar alkiyama za su tabbatar ba shakka manzanni sun zo da gaskiya. Wa yatamannawna ahada amrayni, don haka sai suna burin ɗayan biyu, suna fatan ɗayan abubuwa guda biyu. Na farko, an yashfa'a lahum shufa'a'u fa yunqizuhu, za a samu mai ceto da zai cece su saboda ya tseratar da su, ko kuwa na biyu, yuraddu ila duniya, a dawo da su duniya, li yusaddiqu rusula, saboda su gaskanta manzannin Allah. Kaga da in an dawo da su duniya za su gyara aikin su, su yi aiki wanda Allah ya yarda da shi, aikin da ba za su yi nadama a kansa ba a lahira. To a nan dai Allah bai gaya mana me amsar da ya ba su ba, illa dai ya faɗa mana cewa ranar da azabar Allah take zuwa, a wannan rana kafirai suna burin abu ɗayan biyu. Na farko, suna burin ina ma a ce suna da wani mai ceto da zai cece su. Na biyu, suna fatan a ce an mai da su duniya don su canza aiki. Fa na'amala ghayra allazi kunna na'malu. Allah madaukake ce kad khasiru anfusahum wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Sun yi asarar rayukansu, kuma abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya ya bace musu a wannan rana ta kiyama. A nan Allah bai faɗi amsar ba, amma ya faɗa a wurare da dama cikin Alkur'ani, kamar misali a Suratul Muddathir, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Idan ma akwai masu ceto, to cetonsu bai amfana kafirai a ranar kiyama. Kaga kenan babu mai ceton kafirai a kiyama. Sannan cewa da suke ina ma a dawo da su duniya, Allah ya tabbatar mana ko da ya dawo da su duniya din, Ba za su canza aiki ba, don haka wannan ma ba za a amsa ba. Kamar misali a Suratu Sajda aya ta 12, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Ya Allah, mun gani mun ji, yanzu mun tabbata gaskiya na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka mai da mu duniya na'mal salihan, mu yi aikin ƙwarai, inna muqinun. A yau mun tabbatar da cewa gaskiya ne manzanni suka kawo. To amma sai Allah ya ce walau shi'na la'atina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Saboda haka burin kafiri a dawo da shi duniya saboda ya sake aiki, nan ma Allah ba zai karɓa ba. Kuma ya tabbatar mana in ma da ya dawo da su din ba za su canza aikin ba. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Da za a mai da su duniya, haka ya faɗa mana a Suratul An'am, da za a sake tada kafiri a bashi rai, wallahi zai sake kafircewa. Saboda idan ya ga ya samu kansa a duniya zai ce ashe duk abin da na gani mafarki ne, ashe shirme ne ba. Idan ya tashi zai ce ai ɗimuwa ce ta same shi ko a'a mafarki ne. Sau da yawa idan ka farka daga mafarki sai ka yi murna ce ashe duk abin da na gani ma mafarki ne, sai ka yi watsi da shi ka ci gaba da abinka ko, saboda mafarki ai bai da wani tasiri. To idan aka dawo da shi duniya tunani zai yi ai bacci yayi ba kiyama bace. Wannan Allah ya faɗa wurare da yawa cikin Alkur'ani. Saboda haka Allah ya tabbatar da cewa la yuradduna ila dunya marratan ukhra, ba a dawo da kafirai duniya a karo na biyu, don ko da an dawo da su ma ba za su canza aikinsu ba. Allah ka sa mu iya gaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin mutuwa. Inna rabbakum Allah.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda. Lalle Allah mai halittan ku da renon halittan naku shine rabbakum. Inna rabbakum Allah, lalle mai halittan ku kuma mai renon halittan naku shine Allah. Wane ne Allah? Allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci samai da ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Thumma stawa 'ala al-arshi, sannan Allah ya tabbata kan al-arshi. Yughshi al-layla an-nahara, Allah yana rufe dare da yini, ya tulubuhu hasisa, yana neman sa dab da dab, wato ana dare yini na zuwa, ana yini dare na zuwa, babu latti tsakaninsu. Washamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, rana da wata da taurari Allah ya hore su, bi ma'ana ya hore su akan bin umarninsa, don haka ba sa saba umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, ku sani, lahul khalqu wal amru, halitta ta Allah ce kuma umarni ma na Allah ne. Halitta ta Allah ce shi kadai, don haka umarni yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce tabarakallahu rabbul alamin, albarka tana ga Allah mai renon halittunsa, mai renon talikai. Kalman tabaraka siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce tabarakallahu, kaman ta'ala Allah, siffan Allah ne. Don haka yasa baka danganta ta ga kowa in ba Allah ba. Tabarakallahu rabbul alamin. Babu ma littafin da ya magana game da abin da ya shafi albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala kamar littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Bada'i'ul Fawaid, mujallal na 2, shafin 185. Idan ka duba zaka ga magana da ya mai tsawon gaske game da albarkan Allah subhanahu wa ta'ala. A littafin Sharhul Aqidati Tahawiyya, Ibn Abil Izz al-Hanafi, mujallal na 2, shafin 366, yana magana akan al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wal arshu fil lugha ibaratun anis sari allazi lil malik. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala idan zai bayyana girmansa ga halittunsa, to yakan kawo al'arshin Allah, al'arshinsa, yayi mana bayani a kansa. A nan yana gaya mana waye Allah.
Wanda ya kamata ku bauta ma, wanda ya aiko littafin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Idan kana neman mai girma, to babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai ma misali da girmansa. Allahn da aka ce ku bauta ma shine fa wanda ya halicci sammai da ƙasa. Idan aka ce sammai da ƙasa, sai ka ɗaga idanunka ka dubi sama kuma ka dubi ƙasa, yaya girman su yake? Idan ka ga girman su, to sai kuma ka kaddara girman wanda ya yi su. Kisa ya ce sun mastawa alal arshi. Baya ga haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata kan al'arshi. Bayan wannan fa, ba wai halittan sammai da ƙasan shine kadai aikin da Allah ya yi ba, gudanar da halittan sammai da ƙasan kuma yana hannunsa. Shi yasa ya ce yughshil lailan nahara yatlubuhu hasisa. Shi yake shigar da dare cikin yini, ya shigar da rana yini cikin dare, ya kawo dare ya rufe yini, ya kawo yini ya mamaye dare, sannan babu jinkiri a tsakaninsu. Shi yasa ya ce ya tulubuhu hasisa. Washamsa wal qamara wan nujuma. Idan ka daga idanunka cikin samaniya, kaga rana, kaga wata, kaga taurari, to dukkan su musakharatin bi amrihi, an hore su ne da bin umarnin Allah subhanahu wataala. To wannan shine Allahn da ake gaya maka bauta masa, kuma shine wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah zai maganar girmansa, yakan kawo batun al'arshi. Menene al'arshi? Ibnu Abil Izz al-Hanafi ya ce ibaratun an sariri allazi lil malik. Asali da Larabci idan aka ce al'arshi ana nufin karagar mulki. Wanda shine ma'anarsa asali a Larabci, gadan sarauta wanda sarakuna suke hawa su zauna ba su kwanta ba, karagar mulki wanda akan yi shi saboda nuna mulki da kuma inda sarki ke hawa ya zauna saboda gudanar da shugabanci ga jama'arsa, wanda shi ake kira as-sarir da Larabci. To shine al'arshi, domin Allah maɗaukaki ya ba mu misalin haka a suratu Saba'i, a suratu Namli, lokacin da yake ba da labarin Annabi Suleiman alaihi salam. Alhuda-huda ya dawo yana ba mu Annabi Suleiman labari, yake ce masa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Alhuda-huda ya dawo ga Annabi Suleiman yake gaya masa cewa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na taras da wata mace tana mulkin mutanen Saba'i, wa utiyat min kulli shay'in, an bata dukkan komai. Ita wannan mata wato tana da kasaita a mulki, sarauniya ce mai ƙarfin mulki. Shi yasa ya ce wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, sannan tana da wata karaga na mulki mai girman gaske. Kaga Allah ya san cewa gadan sarauta ana kiran shi al'arshi ko? Tunda shi da kansa ya faɗa gadan mulkin Bilqis, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, wanda asali sunan bai inganta ba, Malikatu Saba'i, gadan sarautanta Allah ya kira shi da suna al'arshi. Sannan kuma nan ya ce mana sun mastawa alal arshi. Kaga Allah ya tabbatar al'arshin abu guda ne. Idan aka ce gadan sarautar wannan matan shine Allah ya kira shi al'arshi. Don haka malamai suke cewa ittifakan babu wani abin da ake nufi da al'arshi banda karaga na mulki. Karagar mulki shine al'arshi. Don haka idan Allah maɗaukaki yayi magana game da al'arshi, to Allah yana tabbatar mana halitta ce tashi wacce yayi saboda mulkinsa, ƙasaitarsa, wanda babu bambanci akan wannan. Sai dai inda saɓani ya taho ga malamai shine abin da al-Imam Shawkani ya faɗa a tafsirinsa. Al-Imam Shawkani ya yi magana a tafsirin ita wannan aya, Fathul Qadir, a mujallar na farko shafin 478, inda malamai fahimtar su ta saba ba game da al'arshi ba ne. Al'arshi karagan mulki, wannan babu saɓani a kai, babu shakka. A Larabci ma'anarsa kenan, har ma a cikin Alkur'ani ma'anarsa kenan, tun daga shi Allah ya ba da labarin ita wannan sarauniya, ya kawo maganar al'arshi, kaga yana magana ne akan karaga na mulki. Amma inda malamai fahimtar su ta saba shine cewar Allah subhanahu wataala thumma stawa 'ala al'arshi, sannan Allah ya tabbata akan al'arshi. Wannan kalma ta al'istiwa Ita ce aka samu rigima a game da ma'anarta, wanda al-Imam Shaukani yake cewa ikhtalafa al-ulama fi ma'ana hadha, yani al-istiwa, ala 14 qawlan, sai da aka samu fahimta 14. Menene ake nufi da al-istiwa? Allah maɗaukaki ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6, thumma stawa alal arshi. Menene al-istiwa ɗin nan? Me ake nufi da istawa alal arshi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata kan al'arshi. Bayan yayi magana, al-Imam Shawkani sai ya ce wa ahaqquha wa aulaha bis sawab, mafi cancantan ma'anar istawa ɗin nan, mafi dacewa da gaskiya daga cikin bayanin da malamai suka yi, shine mazhabu salafi salih, mazhaba ta magabata na kware waɗanda suka shuɗe, annahu istawa subhanahu alaihi bila kaif. Tabbatan da Allah ya yi akan al'arshi ba shi da siffa, bal alal wajhi alladhi yaliqu bihi. Tabbatan da Allah ya yi akan al'arshi ya dace ne da fuskar da ta dace da shi Allah, ma'a tanazzuhihi amma la yajuzu alaihi, tare da tsarkake Allah game da abin da bai dace a jingina shi gare shi ba. Saboda haka ko da fassaran kalman ma ya kamata kada a jingina fassaran da bata dace da Allah subhanahu wataala ba. Shine abin nufi da maganar al-Imam Shawkani. Sai ya ce wal istiwa fi lugatil arab, idan ka dawo ga ma'anar al-istiwa a harshen Larabawa, yana ɗaukan ma'ana biyu ne, huwal ulu wal istiqrar. Ɗaukaka ana kiransa al-istiwa, sannan tabbata shi ma ana kiransa al-istiwa. Don haka idan aka ce thumma stawa alal arshi, baya ƙetare ma'ana ɗayan biyu, baya ƙetare ma'anar sannan Allah ya ɗaukaka a saman al'arshi, ko kuma istaqarra alal arshi, Allah ya tabbata akan al'arshi. Wannan magana ta al-Imam Shaukani babu shakka ita ce magana mafi inganci. Wato idan aka ce istawa alal arshi, ana nufin Allah yana saman al'arshi, ko kuwa Allah ya tabbata akan al'arshi, domin ɗayan biyu ne, ko dai al'uluwu ko kuwa al'istiqrar. Ibn al-Uthaymin a littafin tambayar fatawarsa, Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, a mujallar na farko shafin 196, ya ce fa amma tafsiru istiwa illahi ta'ala ala arshi bi istiqrarihi alayhi. Idan aka ce thumma stawa ala al-arshi, sannan Allah ya tabbata akan al'arshi, wato aka fassara al-istiwa da al-istiqrar kamar da al-Imam Shawkani ya faɗa, Ibn al-Uthaymin ya ce fa huwa mashhurun an salaf. Wannan shine abin da ya fi shahara daga magabata, haka suke fassara kalma ta al-istiwa. Kuma Ibn al-Qayyim Jawziya ya ma yi bayani mai tsawo a littafin sa an-Nuniya, littafin sa da ya rubuta al-Kafiyatun Nuniya wa gairu. Wato fassara da zaka samu magabata suna yi kalma ta al-istiwa, akasari malaman salaf asali abin da suke fassara al-istiwa shine al-istiqrar. Idan aka ce thumma stawa alal arshi, bi ma'ana thumma staqarra alal arshi, sai Allah ya tabbata akan al'arshi. Domin kalma ta tabbata ba ta siffanta yanda Allah yake kan al'arshi. Allah ya sa mun gani. Idan aka ce thumma staqarra alal arshi, sai Allah ya tabbata akan al'arshi, tabbata akan al'arshi ya nuna cewa yana saman al'arshi, sannan baya baka ma'anar yaya siffan kasancewansa akan al'arshi. Domin da zaran ya baka siffan kasancewarsa akan al'arshi, to an shiga abin da shari'a ta hana. Shi da abin da al-Imam Shawkani yake cewa bila kaifin bal alal wajhi alladhi yaliqu bihi, ya kasance an samu tanazzuhillah amma la yajuzu alai, a tsarkake Allah game da abin da bai dace a hada shi da shi ba. To bayan Ibn al-Uthaymin yayi magana haka, sai ya ce duk da haka akwai malamai da suka yi fassara wanda ya saba ma al-istiqra magabata din, amma dai akasar magabata suna fassara kalmata al-istiwa da al-istiqra, ko kuwa kamar yadda al-Imam Shawkani ya faɗa, kalman tana zuwa da ma'anar al-ulu. Wa amma tamsiluhu lima la yaliqu billahi bi tafsir al-istiwa ala al-arshi bil istiqrar alai, idan aka ce sannan Allah ya tabbata saman al'arshi, to baka da damar kuma ka fassara ga yanda ya tabbata. To amma an samu waɗanda ke fassara da cewa Thumma stawa alal arshi thumma jalasa alal arshi. Akwai malaman da suka fassara haka, wato sannan Allah ya zauna akan al'arshi, wal qu'ud, sannan Allah ya tsuguna akan al'arshi. Idan da kaji an ce Allah ya zauna, kaga an siffanta shi da halitta ko? Da an ce Allah ya tsuguna, kaga an siffanta shi da halitta. To idan har ma'anar kalma za ta siffanta Allah da halitta, to raba Allah da wannan kalma shine mafi dacewa. Ibn al-Uthaymin ya ce inda duk aka samu irin waɗannan kalmomi, ya ce fa gairu sahih, to bai dace ba. A nan aka samu inda malamai akasari muka dogara da shi, wato shine a nan Najeriya ba mu da malami da ya kai marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai zama fassaran da yake ma al-istiwa shine daidaituwa. Shi yana ganin daidaituwan nan da al-istiqrar kamar suna da ma'ana guda. To a babu shakka wannan kalma ta al-istiwa da daidaituwa akwai bambanci da al-istiqrar. Domin idan ka ce istaqarra alal arshi, ya tabbata kan al'arshi. Amma idan ka fassara shi bi tasawwi, ya daidaita da al'arshi. Ka dubi ma'ana ya daidaita da al'arshi, yana gwada cewa da girmansa da al'arshin daidai ne. Allah ya sa mun gane. Daidaita, ya daidaita akan al'arshi, ma'anar bata suranta maka cewa Allah ya zama daidai da al'arshi ba, yana suranta haka. Saboda haka canza ta daga at-tasawwi ta koma ga asali kalmar da salaf suke fassarawa al-istiqrar shine mafi dacewa. Da yawa saboda sake jiki da muka yi, dan babu malami a Afirka ta Yamma kamar Gumi, Allah madaukake masa rahama. Amma kar ka manta cewa babu malamin da ya wuce ya kuskure. Sannan kasancewar littafansa an buga su hatta a Saudiya, to sai muka saki jiki dukkanmu muna fassarawa da Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaito akan al'arshi. Wallahi kuskure. Mai rahama istaqarra alal arshi, ya tabbata a saman al'arshi. Domin idan ka ce istawa alal arshi bi tasawwi, ya daidaita, kalmar daidaita duk bahaushen da ka samu ka ce ya daidaita akan al'arshi, daidaita bi ma'ana da shi da al'arshi sun daidaito. Allah ya samu gane. Don haka Ibn al-Usaymi yake cewa ko da dai an samu waɗanda suka yi irin wannan fassara a cikin magabata, amma rashin binsa shi ya fi dacewa. Na'am, an samu waɗanda suka yi fassara cewa daidaita ɗin kamar yadda marigayi ya faɗa a fassarar kalma ta al-istiwa. Akwai ma waɗanda suka ce Allah ya zauna saman al'arshi, wasu ma sun ce ya tsuguna saman al'arshi, kamar yadda al-Imam Shawkani ya ce sai da aka samu fahimta daban-daban na ma'anar kalmar istiwa ala 14 qawlan, sai da aka samu fahimta har 14. So ba abin mamaki ba ne don an taras a cikin magabata an samu waɗanda suka yi wannan fassara. Amma dai rashin amfani da kalmar da za ta ba da wata ma'ana na siffanta Allah da halittarsa shi fi dacewa. Shine abin da al-Imam Shawkani yake cewa mafi dacewa a koma ga fassaran as-salafu salih. Allah ya samu gani. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abul Qasim Ismail bin Muhammad al-Asbahani. Wannan malami yana da su shahara a cikin magabata. Ya rasu hijira na da shekara 535, shekararsa 901 da mutuwa yau, shekarunsa 901 rabuwansa da duniya. Babban malami ne shahararre kuma wanda ake alfahari da iliminsa. Saboda haka yasa yake da wata inkiya ana kiransa qawwamus sunna. Wannan inkiya ne kamar da yawa idan ka je an ce Imamu ahli sunna sai a ce al-Imamu Ahmad, ko Imamu ahli tauhid sai a ce Ibn Khuzaima. Idan aka ce qawwamus sunna to sai a ce Abul Qasim Ismail bin Muhammad al-Asbahani. Menene qawwamus sunna? Mai daidaita sunnar Manzon Allah. Wato abin nufi, duk inda aka samu matsala a wata gaba na aqida, shi wannan malami yakan yi ƙoƙarin ya warware matsalar da aka samu wannan. Hatta a tsakanin Ahlus sunna ana samun matsaloli, kamar yadda muka ce ma'anar al-istiwa hatta ta sashin malaman sunna an samu saɓani ta wajen ma'anarta. To ire-iren waɗannan matsaloli Qawwamus Sunna yakan warware su a littafinsa. Don haka yasa littafinsa yake da muhimmanci. Littafinsa yana da muhimmanci, ana kiransa Al-Hujjatu fi Bayanil Mahajja Sharhu Aqidati Ahli Sunna. Ana samun sa Littafi ne muhimmi. In ka mallaki wannan littafin, zaka samu da matsaloli na aqida da yawa wanda aka samu rigima sai kaga ya warware. Yayi magana akan cewar Allah subhanahu wataala a suratu Taha aya ta 5, Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Mai rahama ya tabbata a saman al'arshi. Nan ya ce Ahlus sunna, masu aqidar Ahlus sunna, al-iman bi qawlihi ta'ala fi surati Taha. Masu aqidar sunna suna imani da cewa kamar yadda Allah ya faɗa ɗin nan, shi mai rahama ne ya tabbata a saman al'arshi. Wannan babu shakka, wannan aqidar Ahlus sunna ne. Idan aka ce aqidar Ahlus sunna, ana nufin me? Zatin Allah baya nan duniya, yana saman al'arshi, wanda shine abin da Allah ya faɗa. Ar-Rahmanu, mai rahama ɗin nan ina yake? Allah da kansa ya faɗa mana, alal arshi istawa, akan al'arshi ya tabbata. To aqidar Ahlus sunna ita ce zatin Allah, shi Allah da zatinsa. Idan aka ce zatin Allah, ana nufin shi kansa, shi kansa Allah yana saman al'arshi, amma iliminsa yana ko'ina. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala yana ko'ina, don haka babu inda ya ɓuya ga Allah. Ganin Allah yana ko'ina, jin Allah yana ko'ina, amma zatin Allah yana saman al'arshi. Ya ce wannan aqidar Ahlus sunna ne, wajibun, tilas ne musulmi yadda da wannan. Wal khawdu fihi bit ta'wil biɗa. Ahlus sunna gaba ɗaya sun ce kai ƙoƙarin sanin wani abu game da tabbatan Allah a sama al'arshi ɗin nan biɗa ne, don ba za ka iya ba. Kai ƙoƙarin ka san yaya Allah ya tabbata sama al'arshi, wannan biɗa ne. Kamar yadda al-Imam Malik, Allah madaukake masa rahama, wani ya masa tambaya, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Al-Imam Malik ya ce kowa ya san ma'ana al-istiwa, amma ƙoƙarin sanin siffar istiwa'ullah alal arshi wannan biɗa ne. Al-Imam Malik, Allah madaukake masa rahama. Saboda haka wa huwa min al-ayati al-mutashabihat, cewa Allah ya tabbata saman al'arshi yana daga cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke da rikitarwa ta wajen sanin ma'anansu, allati zakaraha Allah ta'ala fi kitabihi wa radda ilma ta'wiliha ila nafsihi. Shi yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda ke sanin fassaran waɗannan ayoyi sai Allah da ya magana a kansu. Saboda haka sai ya ce amma duk da haka idan muka zo ga ma'anar al-istiwa, wal istiwa fi kalam al-arab ta'ati li ma'ani. Al-istiwa a maganar Larabawa tana zuwa da ma'anoni da yawa. Larabawa sukan ce istawa shay'u idza kana mi'wajjan. Akan ce istawa shay'u, wato abu ya miƙe, a da ya lankwashe amma yanzu an miƙar da shi. Don haka istiwa tana ɗaukan ma'anar miƙarwa, wato fasahaba iwaju. Taqulu sawaituhu fastaqama, wato qawwamtuhu fastaqama. Ko dai a ce istawa shay idza kana mi'wajjan fa zahaba iwajuhu. Idan aka ce an miƙar da abu, wato kaga ya ɗauki ma'ana ta istiwa a harshen Larabci, miƙar da abin da ya zama to lankwasashe ne, ko tsayar da abin da ya kasance da bai tsayu ba. Wa hazal ma'ana la yajuzu ala Allah. Idan aka ce miƙar da abu, ya kamata a fassara istiwa'in Allah da miƙarwa, kaga bai dace ba, saboda kalmar miƙarwa tana suranta halittar Allah. Don haka danganta ta ga Allah kuskure ne, bai dace ba. Ya kawo misali da al-istiwa bi ma'anar mumasala. Kalmar al-istiwa takan zo da ma'anar kamanni, al-mushabaha. Saboda haka akan ce istawa fulan wa fulan fi hadha al-amr, wane da wane istawa, sun daidaita cikin al'amarin nan, da suna da saɓani amma yanzu sun daidaita. Idan aka ce sun daidaita, istawa me ma'anarsa? Al-mumasala, suna da kamanni da juna. Da can akwai saɓani amma yanzu sun daidaita, saboda haka babu saɓani a tsakaninsu. Kaga daidaita shi ma bai dace a jingina shi ga Allah ba, saboda at-tamasul wat-tasawi wat-tashabuh kamanta Allah ne da halittarsa. Shi yasa Allah ya ba da misali a suratul Hashr yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul janna.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Kaga Allah ya kawo kalma ta at-tasawwi wanda take ɗaukan ma'anar al-mumasala wal mushabaha.
La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Masu shiga wuta da masu shiga aljanna ba sa daidaita. Ashabul jannati humul faizun. Mai ɗaukaka ne, ba sa kokonto a kai. Ahlus sunna sun tabbatar da cewa Allah yana tare da ɗaukaka. Wannan ɗaukaka ta samu hujjar ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ta dace da tunaninka. Ya za a yi a ce wanda ya halicci duniya na akwai wani abu wanda yake sama da shi? Kaga ko a tunanin dan adam bai dace ba. Saboda haka ya dace da ma'al aqli wa shar'i, hujjar ta dace da hankali kuma ta dace da shari'a, cewa Allah mai ɗaukaka ne ko da babu al'arshi, Allah mai ɗaukaka ne. Wannan haka ya faɗa mana. Misali ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, kai tasbihin sunan mahaliccinka al'a'la, mafi ɗaukaka. Kaga bai kawo maganan al'arshi ba. Wannan siffan zatinsa ne, ba alaka da al'arshi. Aslan Allah Tabaraka wa ta'ala mai ɗaukaka ne a zatinsa. Haka kuma inda yake faɗa a Suratul An'am aya ta 18, wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Kaga a Suratul An'am ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shike da rinjaye saman bayinsa. Ya kawo kalma ta fauka, saman bayinsa. Wannan yana nuna mai uluwullahi tabaraka wa ta'ala. A Suratul Hajj aya ta 62 ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika bi anna Allah huwal haqq. Wannan Allah ya ce domin Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, abin da suke kira wanda yake koma bayan Allah shine ƙarya. Duk wani abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba shine ƙarya. A ƙarshen magana sai Allah ya ce wa anna Allah huwal Aliyu al-kabir. Kaga ba alaka da al'arshi a wurin. Wa anna Allah huwal Aliyu, Allah shine mai ɗaukaka, al-kabiru babba. Saboda haka ba a siffanta Allah da kaskanta, ba a siffanta Allah da kankanta, sai dai a siffanta Allah da girma. Wa huwal Aliyul kabir, wa anna Allah huwal Aliyul kabir. Allah shine mai ɗaukaka, Allah shine babba. Wannan yana nuna cewa asali siffan zatin Allah ɗaukaka na tare da ita. Haka nan a farkon Suratul Jinni aljanu suke cewa wa annahu ta'ala jaddu rabbina.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wa annahu ta'ala, musulman aljanu ke faɗa, suna cewa shi ta'ala mai ɗaukaka ne. Kaga babu ma alaka da al'arshi. Aslan halittar, wato Allah subhanahu wa ta'ala da ya halittarsa, kowace halitta ta san da cewar Allah yana tare da ɗaukakansa. Wannan dalilin yasa kaga aljanu suna faɗin wannan a lokacin da suka musulunta, suna cewa Allah mai ɗaukaka ne a zatinsa, jaddu rabbina, mahaliccinmu mai ƙasaita, babu wanda ya kai shi girma, babu wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala ɗaukaka. Mattakhadha sahibatan wala walada. Saboda haka Ibn al-Qayyim yayi magana a cikin Madarijus Salikin game da uluwullah, ɗaukakan Allah, da kuma al-istiwa, tabbatan Allah a saman al'arshi. Akwai bambanci tsakanin ɗaukakan Allah da tabbatan Allah saman al'arshi. Ɗaukakan Allah yana tare da zatinsa ne tun asali, tun asali kafin ma ya halicci al'arshi. Amma tabbatan Allah saman al'arshi fa sai da ya halicci al'arshi. Saboda haka siffan aikin Allah ne. Saboda haka yasa yake cewa Allah yakan sauko a sulusin dare na ƙarshe, kamar da hadisai ingantattu suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yana nuna cewa annuzul, sauka, siffa ne na aiki, ba siffa na zati ba, siffa ne na aiki. Haka nan al-istiwa siffa ne na aikin Allah subhanahu wa ta'ala, amma al-uluwu fa siffa ne na zatin Allah. Saboda haka siffan zatin Allah tabaraka wa ta'ala a cikinta akwai al'uluwu. Idan ka fassara ar-rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya ɗaukaka a saman al'arshi, har yanzu baka fassara al-istiwa ba, saboda ɗaukakan dama can siffan zatinsa ne. Ibn al-Qayyim ya ce fa inna min lawazimi ismil aliyyi, idan Allah ya ce wa anna Allah huwal aliyyul kabir, Allah shine mai ɗaukaka, Allah shine babba. Idan aka ce Allah shine mai ɗaukaka, to al'uluwul mutlaq bi kulli i'tibari. Ibn al-Qayyim ya ce ɗaukaka ce sakakkiya da dukkan wata ma'ana. Idan aka faɗi haka, falahul uluwul mutlaq min jami'il wujuh, ta kowace fuska babu abin da ke sama da Allah. Uluwul qadri wa uluwul qahari wa uluwul zati. Idan aka ce Allah al-aliyyu mai ɗaukaka ne, to ta ko ina ka ɗauko Allah mai ɗaukaka ne. Ta wajen zati babu wanda ya kai Allah, ta wajen iko babu wanda ya kai Allah, ta wajen ƙarfi babu wanda ke sama da Allah. Saboda haka Allah shine ke saman komi. Idan aka kawo kalma ta al'uluwu ta shafi komai. Faman jahada uluwa zati faqad jahada lawazima ismihi al-ali. Saboda haka akwai bambanci tsakanin siffan zatin Allah da siffan aikin Allah. Siffan zatin Allah ɗaukaka, siffan aiki na tabbatan Allah akan al'arshi, wanda shi ake kira sifatun fi'iliya, wancan kuma sifatun zatiyya. Al-ma'ana a taƙaice ba daidai ba ne ka fassara kalma ta al-istiwa da ma'anar ɗaukaka, sai dai tabbata. Wannan shine abin da ya zo cikin littafai na sunna. Ko da yake a cikin magabata akwai wanda suka fassara kalma ta al'ulu, istiwa da al'ulu. Daga cikinsu akwai al-Imam Mujahid, wato an samu tabi'ai. Wannan yana cikin littafin I'tiqadu Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam al-Lalaka'i. Akwai malaman da suka fassara al-istiwa da al-ulu. Misali da aka ce ar-rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya tabbata saman al'arshi, sai su ce mai rahama ya ɗaukaka saman al'arshi. An samu tabi'ai da suka yi wannan fassara. Amma kuma kamar yadda bayani ya gabata, bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, bayanin al-Imam Shawkani, bayanin Ibn al-Uthaymin da sauran malamai, akasarin salaf suna fassara al-istiwa'u ne bil istiqra, mai rahama ya tabbata saman al'arshi. Tabbata saman al'arshi baya ba da siffa ga wata halitta. Allah ya samu gani. Al-Imam Shawkani bayan ya kawo wannan maganar tafsirin Fathul Qadir a mujallar na farko shafin 478, sai ya ce wa qad sabata fil ahadisi sahiha sifatu arshir Rahman. An samu hadisai ingantattu waɗanda suka tabbatar da siffan al'arshin Allah, wa ihaqatihi bis samawati wal ardi, da mamayewa da al'arshi yayi masammai da ƙasa, wa ma bainahuma wa ma alaiha. Duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa al'arshi ya mamaye shi. Duk abin da ke kan sama da ƙasa al'arshi ya mamaye shi. Wa huwa muradu huna. Yace saboda haka abin da Allah yake nufi da wannan aya ita wato shine yana nuna, yana so, wato Allah yana gaya maka shi Allahn da yake aiko manzanni zuwa ga mutane, Allahn dan da yake so a bauta masa, shine fa wanda ya halicci sammai da ƙasa. Allah nan shine fa wanda ya halicci sammai da ƙasa, halittan a cikin kwanaki 6, wanda Allah yana iya yin su a kiftawan ido. Malamai suka ce amma yayi hakan ne ma saboda ya karantar da ɗan adam abi komai a hankali, kar a yi garaje. Amma a kiftawan ido Allah yana iya gama halittansa. Amma duk da haka ya ce ya yi a kwanaki 6. Idan aka ce Allah ya halicci sammai da ƙasa a kwanaki 6, sai ka suranta girman wanda ya yi wannan halittar. To duk da haka Allah bai tsaya ba, ya ce thumma stawa alal arshi, sannan Allah ya tabbata a saman al'arshi. Me yake so da kai? Yana son ka san menene ma al'arshi, domin idan ka san al'arshi zaka gane girman mai halittan duniyan nan wanda yake neman ka bauta masa. Al-Imam Shawkani ya ce abin da Allah yake nufi kenan da wannan aya, Allahn da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Allahn da ya halicci sammai da ƙasa, kuma shine wanda ya tabbata saman al'arshi. Don haka ya kamata ka san ma girman al'arshi. Shi Allah ba a kamanta shi da halittunsa, amma za ka iya kimanta girman Allah. To amma al'arshi Allah yana so ka sani, saboda haka yasa yayi bayani a cikin wurare da dama. An samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi mana magana game da girman al'arshi, saboda sanin girman al'arshi zai baka damar wato gane kimar girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai dalilai da yawa. Na farko, wannan yana tabbatar mana cewa al'arshin Allah halitta ce mai zaman kanta, ba tatsuniya ba ne.
Domin akwai waɗanda ke gani ai al'arshi sunan wani abu ne kawai, amma bai tabbata ba. La, al-imamul Baihaqi a littafin al-asma' was sifat ya ce ittafaqat aqawilu hadha at-tafsir ala anna al-arsha huwa sarir. Duk malaman tafsiri sun tabbatar da cewa al'arshi ma'anansa karagan mulki. Menene al'arshi? Karagan mulki. Allah da kansa ya fassara al'arshi da wannan ma'ana a cikin Alkur'ani. Saboda haka al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala ma'anansa karaga ne na mulki. Al-imam al-Baihaqi ya ce duk malaman tafsiri sun yi ittifaki akan wannan, babu saɓani. Don haka Allah yana son ka gane girman wannan karaga na mulki wanda shine al'arshi. Wa annahu jismun khalaqahu Allah. Al'arshin nan halitta ce ta Allah, tana da jiki. Halitta ce ta Allah, tana da jiki. Wa amara mala'ikatahu bi hamlihi, har ma Allah ya yi umarni ga wasu mala'iku suna ɗauke da wannan al'arshi. Wa ta'abbadahum bi ta'zimihi. Kamar yadda ka san a duniya nan ibadarka ita ce kai sallah, kai azumi, ka fidda zakka. To su waɗannan mala'ikun ibadarsu ita ce ɗaukan al'arshin Allah. Wannan ita ce ibadarsu, su ɗauki al'arshi shine bautan da suke ma Allah. Wa tawafi bihi, akwai wasu mala'iku su kuma aikinsu shine ɗawafi ga al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Kama khalaqa fil ardi baitan, kamar yadda Allah ya halicci aka samu ɗaki a nan duniya, ɗakin Ka'aba. Wa amara bani Adama bi tawafi bihi, Allah ya yi umarni gare mu mu ringa zuwa muna ɗawafin wannan ɗaki. Wastiqbalihi fi salati, mu riƙa fuskantarsa idan za mu yi sallah. Al-Imam al-Baihaqi ya ce to haka al'arshin Allah yake a sama. Al'arshin Allah kamar alƙibla ce ta mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala wurin ɗawafi ne ga mala'ikun Allah. Akwai waɗanda ke ɗaukar al'arshi a matsayin ibada gare su. Saboda haka sai al-Imam al-Baihaqi ya ce wa fil ayati wal ahadisi wal athari dalalatun ala siha. Al-Imam al-Bukhari yayi magana akai. Allah ya ɗora al'arshinsa akan ruwa. Sai al-Imam al-Bukhari yayi babi, da yayi babi ya kawo hadisi na 6982. Karkashin sharhin wannan hadisin Ibn Hajar yake cewa wa annal arsha khalqun, al'arshin Allah halitta ne, makhluqun tahmiluhu al-mala'ika, wata halitta ce da mala'ikun Allah suke ɗaukanta. Fala yastahilu an yumasu al-arsha idan hamaluhu. Don haka idan aka ce al'arshi halitta ne, mala'iku suna ɗaukansa, sai ce to yanda ka san in ka ɗauki kaya kana taɓa shi kenan da hannunka, haka waɗannan mala'iku suke taɓa al'arshin Allah. Idan a ce mala'ikun suna taɓa al'arshi, kaga ya tabbata cewa halittar Allah ne. Wannan shine abu na farko. Na biyu, al'arshin nan yana da girma, saboda haka yasa Allah yake wato son mu san girmansa saboda mu kimanta girman Allah. Idan Allah ya ce ya tabbata saman al'arshi, to yaya al'arshin girmansa yake? Allah ya faɗa mana tabbas al'arshi yana da girma a cikin Alƙur'ani a wurare da yawa. Kamar misali a suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Ci gaba.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Wannan ita ce maganar Allah a ƙarshen suratul Tauba. Yana magana game da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle hakika manzo ya zo muku daga cikin kukanku, aka ciro mutum guda aka bashi manzanci. Saboda haka ba wani mutum ne ba ko ba, dan gida ne, kun san shi. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, abin nan babba ne ga manzon Allah. Manzon Allah bai san abin da zai wahalar da dan adam. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne na alkhairi gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga masu imani mai tausayi ne manzon Allah, mai jin kai ne. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah, in sun juya baya to kace Allah ya isar min, tunda ne na idda sako na. La ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara.
Idan ana maganar ƙarfi ne, ba kamar Allah. Wa huwa rabbul arshil azim, dan ko shine ma mai renon al'arshin nan mai girma. Idan aka ce al'arshin nan mai girma, Allah ya mallake shi, to akwai abin da ya gagari Allah? Saboda haka dan kafirai sun ki imani da ni ba komi ba ne. Kaga a nan ƙarshen sura ne Allah ya tabbatar mana al'arshi yana da girma. Wa huwa rabbul arshil azim a suratul mu'minun. Allah ya ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshi.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Sai ya ce
سيقولون لله قل فلا تذكرون.
Qul man rabbus samawati sab'i, kace waye mai halittar sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, kuma wane ne mai kulawa da al'arshin nan mai girma? Wannan suratul mu'minun, suratul mu'min. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da al'arshi yana da girma a cikin alqur'ani. Rabbul arshil azim, mai kulawa da al'arshin nan mai girma. A suratul mu'minun, a suratul namli, lokacin da alhuda-huda ya dawo ga Annabi Suleiman, yana ba shi labarin ya tafi wani yanki na duniya, yankin Saba'i, ya samu mace sarauniya tana mulki, tana da ƙaraga mai girma. To amma alhuda-hudan, saboda almajirin annabin Allah ne, yana da karatu, saboda haka bai gama maganarsa ba sai da Allah ya sake kawo magana game da al'arshin nasa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Alhuda-huda ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na taras da wannan sarauniya da mutanenta suna sujuda ga rana min dunillahi, maimakon Allah. A maimakon su yi sujuda ga Allah, suna bautar rana. Alhuda-huda tsuntsu ke gaya ma Annabi Suleiman alaihi salam. Wannan tsuntsun yana gaban annabin Allah, ba ƙaramin halitta ba ne. Saboda haka yana da karatu, yana da tauhidi, yana da zurfin ilimi. Ya taras da sarauniya na bautan rana da jama'anta, amma fa gashi tana da ƙaragan mulki mai girma. Shi ne fa yake magana wanda Allah ke ba da labari, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun, shaytan ya kange su game da tafarki, don haka ba su samun shiriya. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Allahu la ilaha illa
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Wannan duk cikon maganar alhuda-huda. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah shine mai kulawa da al'arshi mai girma. Kaga alhuda-huda ya faɗi cewa wannan sarauniya tana da babban ƙaraga na mulki. To amma bai rufe magana ba sai da ya ce to fa in ana maganan ƙaragar mulki ne, babu kamar na Allah. Ƙaragar mulki babu kamar na Allah. Saboda haka yasa aqidar Ahlus sunna ita ce dole ka yarda al'arshi, in ana maganar halittun Allah, babu wanda girman sa ya kai al'arshin Allah. Don haka Allah yake ta siffanta shi a cikin ayoyin Alqur'ani, al'arshul azim, al'arshi mai girma. Idan Allah zai magana akan al'arshi, ko dai ya ce al-karim ko al'azim, wanda ya zo cikin lafuzan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya tabbata cewa al'arshi halitta ce ta Allah mai girman gaske. Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, mujallal na 5, shafi na 136, ya ce i'lam, ya kamata ka sani kai dan uwa musulmi, annal arda qad ittafaqu, malaman sunna sun yi ittifaki duniyan nan da muke kanta, ala annaha kurawiyatu shakli. Duk malaman sunna sun tabbatar da cewa duniyan nan siffanta kamar ƙwallo ne, siffanta kamar ƙwallo ne. Don haka idan kai ta tafiya yamma, za ka dawo ka bullo ta gabas. In kai ta tafiya ta kudu, za ka dawo ka bullo ta arewa. Abinda Ibn Taymiyya ya ce kenan, annaha kurawiyatu shakli la ikhtilafa fi, babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Tun kafin Bature ya zo ya ce a duniya Tana siffan ƙwallo. Malaman sunna da dadewa sun san da wannan, kamar yadda Ibn Taymiya yake magana, rasuwansa yanzu shekara 700 da yan kai. Kaga an daɗe, mu musulmai mun daɗe da sanin cewa ita duniyar da muke kanta suran wato ƙwallo ne. Wahiya fil ma'il muhit bi aksariha. Ibn Taymiya ya ce kuma ita duniyar da muke kai ɗin nan tana tsundume ne a cikin ruwa, teku ne ya mamaye ta. Idil ya bisu asudus. Idan kana maganar busasshen wuri da ke kan duniyan nan, ka kasa duniya kashi bakwai, kashi ɗaya shine yake bushe, kashi shida, kashi ɗaya cikin shida shine yake bushe, kashi biyar ko duka ruwa ne. Kaga wannan ma Bature ya faɗa, ma tuntuni malaman suna sun sani. Duniya in ka kimanta girmanta, ya ce muhita wahiya fil ma'il muhit, tana cikin ruwa ne da ya kewaye ta. Ruwan da ya kewaye duniya shine kamar kashi biyar cikin shida na halittar duniyar gaba ɗayansa. Wa ziyadatun bi qalilin, ya ma ɗara kashi biyar cikin shida, an samu ɗan ƙari. Wal ma'u aidan muqabbabun min kulli janibin lil ardi. Sannan ruwan ba wai a kwance yake a malalabala haka yake, wato ya mamaye dukkan sararin ƙwallon duniyar ita kanta. Don haka ba wai flat ba ne, a'a, yana a siffa na ƙwallo. Wal ma'u allazi fawqaha bainahu wa bainas sama. Saboda haka akwai ruwa kenan a saman ainihin doron ƙasa kafin iska na samaniya, kama bainana wa bainaha mimma yali ru'usana. Don haka idan ana magana ina ne sama, laisa tahta wajhi al-ardi illa wastuha. Idan ka nuna ƙasa to tsakiyar ƙasa ne, amma idan ka nuna sama ba ƙasa ba ne. Idan ka nuna ƙasa, wato yana za ka tafi ne zurfi har dai ka fita ƙarƙashin ƙasa ta wancan gefe. Amma idan ka nuna sama fa ba ƙasa ba ne. Ya ce don haka idan muna maganar samaniya ba doron duniya muke magana ba, muna maganar samanka, saman halittar Allah. Sannan ya ce samar halittar Allah ɗin ita ma ba siffa guda take ba. Yana cewa fala yakunu lana jihatun bayyana illa jihataini. Dan adam yana da nahiya biyu ne, sama ko ƙasa, al-uluwu was-sufl. Wa inna ma takhtalifu al-jihatu bi ikhtilaf al-insan. Fa uluwu al-ardi wajhuha min kulli janib. Ina ne saman ƙasa shine doronta. Wa asfaluha ma tahta wajhiha. Ina ne ƙasan ƙasa shine ƙarƙashinta. Don haka ina aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka al'arshi a sama, ta ina zaka suranta? Ba ta ƙasanka ba ne, ta samanka ne. Yace saboda haka taurari da Allah maɗaukaki ya yi su, wa idza kanat sama'ud dunya fawqa al-ardi muhitatun biha. Yace kamar yanda ruwa ta mamaye duniya. Sannan ya ce wa idza kanat sama'ud dunya fawqa al-ardi, saman duniya kuma muhitatun biha, ita ma ta mamaye duniya. Saboda haka idan aka ce samanka, kar ka ɗauka wai akwai inda baya zama sararin samaniya gare ka. Dan in ka nuna sama to babu shakka nan ne samaniya take, sannan ƙasan ma inda za ka nuna sararin samaniya na ƙasanka, saboda samaniya ta mamaye duniyar gaba ɗayanta. Kamar yadda ya misalin duniya ruwa ya mamaye ta, samaniya ta mamaye duniya. Ya ce fassaniya, in ka je sama ta biyu kurawiya, ita ma a siffan ƙwallo take, ita ma ta mamaye sama ta ɗaya. Ya ce wa kazalikal baki, har dai ka je sama ta bakwai. Wato kamar halittan koyi ne. Allah ya samu gane.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
All across ocean and